Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Ajalin So, kashi na 26, wanda marubuciya Surayya MS ta rubuta. Muke kawo muku shi a wannan dandalin namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels domin nishaɗinku. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. ‘Yan uwa, baya idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muke gaya muku Banafsha ta fito daga wanka. Nan ta ga Hajiyan Birni riƙe da kaskon wuta, ta ajiye a ƙasa ta ce, "Ɗaya ki da jikinki, lokaci ya tafi." Tana turo baki amma haka ta amsa da to, ta taho kusa kamar wadda za ta yi tsuguno dab da hayaƙin kaskon ta turare ta. Towel ne kawai a jikinta. Ita sam wannan abin ya daɗe yana takura ta amma ba yadda ta iya. A cewar Hajiyan Birni, mace zinariya ce, sarauniya 'yar kwalisa. Ado da kwalliya su ne tsaftarta. Idan ba haka ba kam da tsufan mace in tana kwalliya zai fito mata da aji. Cewar Hajiya Mama kuwa, komi arziki da ilimin mace idan bata cika mace a gadon namiji ba, banza ce a rayuwa. Haka suke ruɗinta da kalamansu wanda bata ma gane wasu ma'anarsu ba. Amma kuma ta san ba za su fito fili ba ne su ce mata ga abin da suke nufi, amma ta fahimce su sosai. ‘Yan uwa, nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Sun kashe kuɗi iya kuɗi wajen tsara ta ta yi kyau, santsi duk jikinta ya yi luwai-luwai da shi. Olive green material mai kamar lace da design kamar na manyan dark emerald stone ne, riga da skirt fitted mai bazuwa da faɗi sosai a ƙasa. Hourglass shape ɗin ne ya bata wani iri sirrin kyawu shape, yanzu komai ya fito domin ta daɗa girma. Couple with light makeup ne aka yi mata, sai haska kyawawan fatar ta take, abin da ta fito ta yi kyau sosai. Normal ɗauri aka yi mata, mayafi mai ɗan kauri aka yafa mata. Sun yi kyau sosai mayafin da aka zaɓo mata guda ɗaya wanda ya fi kyau. Bata sassauta ba sai da Anti Rawiya ta tafi ya rage daga ita sai Hajiya Maman ne a gidan. Ta ɗaga hankali sosai haka su ma, amma sai suke dannewa a ransu. Sabida ta samu ta yi shiru. Sosai take jin zafin rabuwa da su, ba irin borin da ba ta yi musu ba. Wani bin su yi hawaye, wani bin kuma su yi mata faɗa. Don su kwanta mata da hankali ba abin da ba su ce ba. Cewar su idan Mohan ya yi mata wani abu ba za su bar shi ba. Don kuwa a wajensu bai fi ƙarfin duka ba. Duk da dama ta ga shirman nasu, amma sosai ta sa abubuwan da suke cewa a ranta. A duniya idan ta cire familinta ba ta da kamar su su biyun. Ko a littafin Nobel aka ce mata za a sami irin waɗannan matan masu riƙo da amana da gaskiya ba za ta yarda ba. Gurbi na musamman ta ajiye a zuciyanta na ƙaunarsu da girmama su. Yau ta san ko da iyayenta na raye gaba ɗaya ba za ta sami irin wannan kyakkyawan tabbacin kulawar da suke bata ba. Su ma hakan ne a ransu don tuni suke ɗaukinta jininsu abin alfaharinsu. Gaba ɗaya sun ɗauki so da burin duniya sun ɗora a kanta. Gani suke yi ita ce daidai da jikarsu, kamar ma maybe ita za ta share musu hawayensu, tunda za ta ji maganarsu ba kamar Nimra ba. Shi kuwa Mohan wajen 8:30 ya bar site ɗin mahaifin shi ya dawo ɗakinsa. Yana kintsa 'yan kayan aikinsa, ya haɗe gaba ɗaya ɗan ƙaramin tiroli ya yi musu sallama, ya kama hanyar gidan Hajiya Mama. Wani daddaɗan ƙamshi ne na Tati Ocean Lavender Scent Yake tashi a jikinsa. Ya sha yadin shadda mai laushi sosai, cool sky blue color, da hula zanna buka wadda ta mugun dacewa da aikin zaren kayan shi. Hannunsa manne yake da agogonsa mai kyau, yana murza sitiyarinsa a hankali. Fuskarsa normal, sannan hankalinsa a kwance yake tukinsa shiru, ba abin da ke tashi sai sassanyen muryar Sheikh Abdulrashid Minshawi na Suratul Ibrahim cikin motarsa ƙera Bentley GT, ba mai kamar Benz ɗin ba, dunkulalliyar Jeep wacce take tafiya kamar ba ta taɓa kan hanya. Yana isa gida bai yi wata wata ba ya fakin ya shigo. A falon ya dakata yana kallon ko'ina, yana taɓa baki a kasale saboda komai ya burge shi. Tsarin gidan a yalwace yake, babu takura. Cikin hakan shiga mai aiki ta wulga tana gaishe shi, amma bai amsa ba, ya ce ta ce musu ya iso. A nan ne ma da ya jingine kansa ya soma kawo tunanin yadda idanunsa zai ga Banafshan. Shi san baya son tuna ta, amma kuma ba zai iya musun cewa ya yi missing ɗinta ba. Yana mamakin yanzu ya za ta zama. Ya ji an ce ta gama sakandire watanni baya da suka wuce. Shin ta daina shagwaba da sakarci da yawan kuka, ko fitinanta ma har yau bai ƙare ba? Murmushin gefen baki ya yi a yayin da ya gyara zama a zama jin motsin shigowar mutum inda yake. Su biyu ne suka doso shi cikin shigarsu na atamfa super olan in matching colour, alama ankon su kenan. Gyara zama ya taɓa baki yana duban su har suka iso suka zauna a dokin kujera, a yayin da ya ɗan rusuna ya gaishe da su kamar ba shi ba. Mamaki sosai yake ba Hajiya Mama, cikin ranta ta kasa gane wani irin jinsi ne ɗan jikan nan nata ya fito. Ko alamar wasa ko murmushi babu tattare da fuskar shi, shi ya sa ma ban samu damar jan magana ya yi tsayi da shi ba. Sun yi masa nasiha tare da jan kunne a kan matar nashi, musamman ma Banafsha da suke gargaɗin da kuma masa tunin cewa ita marainiya ce gaba da baya. Sarai ya ji abin da suke faɗa, amma sai ya shiru yana bin su da ido. Mamaki suke bashi, musamman Hajiya Mama da ke faman kurin cewa bai fi ƙarfin duka a wajenta ba. Bayan kamar minti 30 suka yi sallama, inda Hajiyan Birni ta shiga ɗauko masa matarsa domin su tafi. "Gashi, ki je ki same shi, yana jiranki," Hajiyan Birni ta faɗa tana miƙa mata handbag ɗinta, tana kuma gyara mata lulluɓi. Wannan lokacin fuskarta kawai ta bar mata a buɗe, inda kalan kayan ya haɗa haska ya dinga haska kyawunta. Kirjinta ne ke bugu a shagwaɓe ta ce, "Hajiya, kun ce za ku zo, to yaushe za ku zo ɗin?" Ta ƙure ta da ido gwanin tausayi, sai yanzu Hajiyan Birni ta lura da cikowar da idanunta suka yi da hawaye. Duk rawa jikinta yake, amma kafin ta amsa Hajiya Mama ce ta shigo da akwatuna biyu, babba da ƙarami, da wani cike da dauriya da ƙarfin hali ta ce, "Ke za ki fara kenan ko? Ki zo ki wuce ku tafi, babu inda za mu zo." Tana faɗa tana miƙa ma mai aiki kayan suna kaiwa wajen inda motar Mohan yake. Tuni ta saki hawayenta ta ɗan sunkuyar da kai alamar bata ji daɗi ba. Hajiyan Birni ta ce, "Ya za ki ce ba za mu zo ba, gashi kin sa ta kuka?" "Yo ai sai ta yi ta kukan tunda na hana ta, ta ƙi ji, me kuma za mu zo mu mata?" Tana shiru ta shiga share hawayen dukansu, su biyun suka taho gefe da ita. Suka ce, "Ki kwantar da hankalinki auta, kin dai ji abin da na faɗa miki ko? Idan kukan za ki yi kuma sai za ko sake ganin mu ma ba za ki ba." Ta ce, "To na ba zan yi kukan ba." Ta daɗa share hawayenta gwanin tausayi. "Mu je ki same shi." Cike da so da ƙauna Hajiyan Birni ta shafa mata fuska a hankali, ta riƙo ta suka fito tare. Inda Hajiya Mama ta sulale a kan gefen gado ta kasa bin su, don har cikin ranta tana jin zafin rabuwar nasu. Ruwa ya kai bakinsa, amma saboda sauyin yanayin iskar ɗakin Ya sa ya ɗan sauke ƙasa kaɗan yana duban su. Dama shi kam ya faɗa. Kyakkyawa ce ita sosai ta fuska da jiki ma, bai yi tunanin za ta ƙara girman haka ba, amma ba abin da ya faɗo masa sai to me yasa mom take ganin ƙanƙantar ta a ran shi. Sai ya soma tunanin mata nawa ya gani wanda suka kasa ta a gidajen miji. Harajiya ta zauna da ita a kujerar da ke kallonsa, bai ce uffan ba, ta ce, "To ga ta nan, ka dai ji abin da muka faɗa maka." Ba ta yi tsammani ba ta ji ya ce, "Na jajiya, sai da safe kuma ko?" Murmushi ta cike da mamaki ta gyaɗa kai ta shiga ciki tana ƙunƙuni. Wani irin dukan uku ko ƙirjinta yake, ƙamshin turarensa da ya haɗu da nata ke damunta, amma bai kai yadda take shaƙo wanda yake jikinsa ba. Gaba ɗaya abin ya yi mata kyau gaba ɗaya. Maybe shi ya sa yanzu ƙirjinta ya tabbatar mata da cewa ba za ta iya daina jin tsoron shi ba. Shiru ne ya ratsa wajen, yana kare ma halittar ta kallo da gefen ido yana yabawa, kafin ya ankara ya ji sautin muryarta mai daɗi mai cike da dauriya ta ce, "Ina wuni, sannu da dawowa." Ta yi shiru, can ta sauke ɓoyayyen numfashi a hankali ta furta, "Ya Mohan." Murmushi ne ya so ya kubce masa haka kawai, amma ba halinsa ba ne, sai ya dake ya ɗan kau da kansa ya ce, "Thanks, ya kike? Sai yau kika san na dawo ko?" Bai bari ta amsa ba ya ce, "To tashi mu tafi." Yana wasa da wayarsa a hankali kamar ba shi ya furta ba, don ko motsawa bai yi ba. Ta yi shiru ta sunkuya da kai, gaba ɗaya wani iri take ji, har suna wani iri idanunta. Tana ji yadda ko'ina ya amsa jin sassanyen muryar da ya sa ya furta hakan. Za ta yi magana amma ta kasa saboda hawayen da yake fesowa, kuma ba ta san na menene ba. Yana lura sai ya ɗago da kyau don su haɗe ido. Hakan na faruwa kuwa ta saki hawayen suka gangaro. Ya ƙaramin murmushi ya ce, "An fara sana'a ko? Dama na faɗa, wato har yanzu dai halayyar nan naki da kika fi so na kuka yana nan ko?" A zuciyarsa ya furta hakan yana daɗa ƙure ta da wani irin kallo, ita ma ba abin da take sai bulbulo da hawayen. Ya taɓa baki haka kawai don ya ji daɗi a ran shi ya ce, "Me aka yi mai kike kuka? Ko kin raina ni ne za ki mun?" Ta ɗan girgiza kai, sai ya matso kusa da ita kaɗan a hankali ya ce, "To me yasa baki zo kin gaishe ni jiya ba?" Ta ce, "Yaya, aini ba ni da lafiya ne." Kamar zai tambaye ta me ke damunta sai ya shiru ya ce, "Ƙarya ne, kuna shirin aure ko? So ya kamata dai ki taho da ni, ki taho ki bi ni kawai. Kin yarda kina so na kenan ko? Za ki zauna da ni da matata?" Lokaci guda ta yanke hawayen ta yi shiru tare da ɓata ranta. Ya daɗa sakin sirrin murmushi ya ce, "Ni fa na tsani shiru." Abun na ci mata rai, wato shi baya ko sauyawa ko? Ko da yaushe da take ji amma suka rabu na tsawon lokaci ya dawo mata. Cikin kalar shagwabar da bata san tana yi ba ta ce, "Ni ban ce ina so ba ai. Ba ni da lafiya ne." Ta ɗan murguɗa baki ƙasa-ƙasa. Ya ce, "Okay, wato ciwon ne yake sa ki dinga min kuka ko? In ce ni na saka miki ciwon?" Ta ɗan girgiza kai ya yi murmushi a ɗan bayyane ya ce, "Okay, tashi mu je. Kin ga shekara 2 kenan ba mu haɗu ba. Ya kam na baki ne domin ki yanke hukunci. Dama na faɗa miki." Ya miƙe ya tattara wayarsa zuwa aljihu a yangance ya ce, "Idan kin gama sai ki fito ko? Ni zan kai inda kika zaɓa ma kanki zama, can zan kai ki." Ta daɗa sakin hawayen ya sauko mata yana fita ta miƙe tana duban bakin ɗakin Hajiya. Ko ina shiru, sai ta ji ta daɗa karaya a sukwane ta zara jiki ta biyo bayan shi. Wanda ya shirya kayanta a boot ɗin shi ya buɗe mata ƙofa. Mota ta zauna, bai ce uffam ba haka ya driving ɗinsu. Har unguwar da ke only 25 minutes ne ya raba su da unguwar Hajiya Mama. Simple mansion ne mai kyau, two story building.
Wanda yadda aka tsara superstructure ɗin shi ya haɗu sosai. Babu abin da bata gani ba, motoci, pools, gareji, point kala-kala masu ɗauke hankali. Lokaci ana neman ƙarfe 9:30, yana tafiye tana ɓoyo sai dai ya mata sai da ya ji sakamakon kalle-kallen da take ta ɗan buge shi. Ita dai tana jin labarin gidansa amma bata taɓa zuwa nan ɗin ba sai yau. Suna zuwa Steve daidai korido ne ya tsaya ya buɗe wata ƙofar yana kallonta tana tahowa. Wannan shine ɗakin ki, ya furta tana shiga ya sake mata ƙofar yayi gaba. Kayan da aka shigo mata da shi ne kawai a nan tsakiyar ɗakin. Ba abin da bai yi mata kyau ba. Ta ji daɗi sosai don har ɗan damuwar da ta shigo da shi a ranta duka duk suka watse. But still waje ta samu ta zauna a kan couch ba tare da naɗe ƙafafunta. Gungume kanta ta yi ta limshe ido ta sauke wani irin ajiyar zuciya. Mai zai faru da ni? Ya zama na kasance a gidan nan. Wani irin nauyin yanayi ke so ya fusge ta, amma sai ta yi saurin kaucewa. Kawai dai na yi addu'a, ta furta. Ta miƙe tare da jawo kayan da aka shigo da su da yanzu. Ƙananan kayanta ne da sauran wanda Hajiya Mama suka yi mata sababbi masu shegen tsada, cewar su akwatin 'yar gata ne. Sai ɗan ƙaramin ciki wanda Anti Rawiya ta bata, dama shi ne bata buɗe ta gani a ciki ba. Don haka ta yayi mayafinta ta zauna ta jawo gabanta ta zuge zip ɗin. Daga can ɓangaren hagu sama kaɗan da inda yake gangarowa da biyu ɗin step ɗin ɗakin Banafsha. Nimra ce a ciki sanye da riga da skirt na atamfa, ta cako ɗaurin ɗan kwalin gaba tana famar je ka dawo. Ɗazu da ta shigo ta shiga sarai ta ga ɗakin Banafshin. Ƙirjinta ne yake ci da wuta. Anya za ta iya jurewa ta bar wata ta shaƙi numfashi a matsayin matar Mohan? Bayan ita wato mutanen nan da gaske suke yi. Sai ta ji komai ya tsaya mata a rai. Huci take tana tuno abubuwan da suka tattauna da su Jamila. Ta ce dole na ɗauki wannan salon. Ba su isa su zauna lafiya ba. Ta yi ta buɗe ƙofar ɗakinta ta fito. Ita kuwa Banafsha ta shagala tana faman duban abubuwan da ke ciki don ta sha mamaki. Turare biyu da ke ciki kawai ta iya ganewa, duk sauran kayan da suke ciki. Tunani take ko ta buɗe ko kar ta buɗe, sai ta ɗauki turaren kawai tana dubawa. Laɓa da ƙofa Nimra ta yi har ta turo ta shigo ba ta sani ba. Ya tsine take tana kallonta tana maganganun zuci. Sosai take ji kamar ta kama ta ta shaƙe mata wuya ta mutu. Ganin Banafshan bata ankara ba, ɗan gyara tsayuwa ta yi za ta fara a zalzalanta da masifa. Sai carab idanunta suka sauka a kan kwalaben turaren da ke hannunta. Domin kuwa ta gane turaren. Wani irin shokin ne ya ɗebe ta, ta yi wani irin firgitaccen numfashi da ya fargar da Banafsha. Suka haɗa ido a ɗan tsorace ta miƙe tsaye. Ita kuma tuni ta tunzura ta iso ta fauce kwalaben turaren ta shiga karantawa da ɗan ƙarfi. Ta ɗago haukace ta dubi Banafshan ta ce lallai. Ta yi mata kallon sama da ƙasa cikin wani cin mutunci, ‘yar ƙarama da ke ko? Ta sake wani wawan gurnani ta yi watsi da su a kan kujera. Baya Banafsha ta ja ta kasa cewa komai, amma ina sai ta saurin jawo ta da ƙarfi ta ce, to karuwa. Allah ya tona asirinki, zo nan ki yi waje. Allah ya tonu asirinki, ‘yar iska karuwa, watsatsiya ko? Nan Banafsha ta yi wani saurin kubce hannunta tana shirin kwantar da tsoron da ke cinta, amma kwa hawaye ba ta ji sauƙin saukewa ba. Nimra ne ta daɗa kamo ta ta ce, ki fice min a gidana, nan ba gidan karuwai ba ne. Ki je can ki iskanci. Ta hankaɗo ta bakin ƙofa da ƙarfi. Ta zaro mata wannan fuskar ta ta cikin fushi ta ce, bari ki ji, wallahi ba zan taɓa ƙyale ki a nan ba.
Gidan matsiyacen iyayen can za ki je, ki koma su nema miki admission a bayan gari. A nan kuka ya subuce mata mara sauti, ko uffam bata ce ba, don sosai tsoro yake damunta. Nimra kuwa kayan ta ɗau baki ɗaya tana yi tana masifa. Abu ɗaya ne Banafshan bata gane ba, tana ganin turaren ya fi ɗaga ma Nimra hankali. Wani irin jifa ta yi mata da akwatunan, sannan ta ɗauko ɗan ƙaramin shi ma ta wurga mata. Tuni ya sauko daga kan gadon yana ɗaukowa cikin sauri, don tun yana sauya kaya yake jin sautin hayaniyar. Ita dai Banafsha shiru ta yi tana hawaye, tana jin yadda Nimra ke azalzalar mata masifa tana hankaɗe ta. Ita bata ga amfaninsa ba ma, don a wajenta babu amfanin kishi tsakaninsu. Yana zuwa kuma tana finciko ta ta ce, "Ba za ki fice ba ko nan gidan ubanki ne." Inda ta riƙe ya mata zafi sai ta yi ‘yar ƙara tare da ƙwace hannunta da ƙarfi ta ce, "Ni ki ƙyale ni, na tsani wannan abin, ki rabu da ni." Ta ce, "In ƙyale ki ki kawo min karuwanci da baɗala gidana ko?" Hannu ta ɗaura za ta sake cakumo ta, ta yi taurin kai ta fusge jikinta, ta sauke mata harara da tsaki. Tsakin ne ya daɗa hasala Nimra, har ta ɗaga hannu za ta sharara mata mari, Mohan ne ya shiga tsakani da wuri ko a jikinta don gaba ɗaya idanunta sun rufe. Ya ce, "Me ya haka? Wannan wani irin abu ne Nimra, me kuke yi a nan?" Ya dubi kayan da ke waje a nan. Ita kuwa Banafsha gefe ta ɗan zame tana kallon yadda Nimra take haukacewa, sai dai da ya ce ta bar mata har tana cewa wai ta bar mata gida. A nata yarintar ta so a ce ya tsawatar wa Nimra faɗa ko ya mata wani abu, tunda ta san duk wanda ya zo wajen ya san ita aka ci wa mutunci. Sai ta ga bai ce komai ba, hasali ma ko kallonta bai yi ba, ya jawo hannun matarsa suka haura sama suka bar ta a nan a tsaye. To uwa, a nan za mu dakata, sai kuma gobe insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam.